Yawwa.
Yauwa, kin ga nan?
Eh.
Nan ne gidan to.
Au, nan ne gidan?
Ban gane nan ba. Me kike nufi da nan ne gidan?
Au, baki gane ni ba ne?
Na gane ki mana, ba ke ce maƙociyarmu ba, 'yar auta?
Ƙwarai ni ce.
Allah ya sa dai da alkhairi kika shigo mana, don ba mu saba ganin ki a cikin sabgoginmu ba.
Lafiya kau, kundumemiyar lafiya ta kawo ni nan, in gaya miki.
A, ‘yar auta? Dama hannan kika biyo mu? Bayan kin bi mu gida-gida, kin kawo mana abu mun ki karɓa, hannan ma sai da kika biyo mu? A nan ki kalla, waye ya miki kama da ƙazami?
Kin ga Bilkisu, ƙyale ta. Ki rabu da ita ta zo ta faɗi abin da take ranta. Idan na ɗauka ne mu ɗauka, idan ba na ɗauka ba ne mu ƙyale ta tafi ta je da abin da ya dame ta.
To, ku kuma lafiya muka gan ku zurgu.
Lafiya tsaye
To, salamu alaikum ‘yan uwana mata. Wannan magana ce akan abin da ya shafi lafiyar mu. Ku sani, mu ke ɗaukar ciki, mu ke haifarsa, mu ke renonsa, mu ke cutar da kanmu, mu cutar da 'ya'yanmu ba tare da mun sani ba.
Dama uwa tana iya cutar da 'ya'yanta?
Ta yaya rashin tsaftace muhalli zai cutar da 'ya'yanmu?
Tara bololi barkatai da rahin tsabtace muhalli akai-akai. To tare da zubar da dafaffen abincin da aka ci aka rage da ba haya kuma a sarari. Shi ke kawo zaizayar ƙasa, cushewar magudanan ruwa, ambaliyar ruwa, ga amai da gudawa. Suna taimakawa wajen samar da iskar gas mai illa ta methane. Kuma ina tabbatar muku samuwar iskar gas ta methane yana haifar da mummunar ɗumamar yanayi, kuma yana ya galgalar da shimfiɗar ozone layer. Shi yasa zafi yake ƙaruwa ko'ina a duniya.
Bilkisu, wannan maganar ta 'yar auta fa gaskiya abin dubawa ce.
Lallai ko in haka ne, 'yar auta, zan taya ki isar da wannan saƙon da kike so ki faɗakar da mutane.
Yawwa, to ta ya kenan za mu tsira daga wannan cututtukan, 'yar auta?
Kin ga wannan? Baki gan shi da murfi ba? Abin sa shara ne. Kika mai da shi gefe. Duk wata shara ta gidanki ki zuba a ciki. Lokacin da masu shara za su zo su kwashe miki. Kin ga sun raba ki da halaka.
Yar auta, ina da tambaya. Mu da gidanmu robobi ne sharanmu, ya zami kenan?
To ai ke naki mai sauƙi ne. Wannan robobin da kuka gani ana iya tara su ku saida su a mai da su kamfani a sake wasu. Amma kuma ga wata dabara. Kun san wannan sharar, wata sharar da kuke zubarwa taki ce? Ita ce ake zubawa cikin fulawoyi irin na gidajen masu kuɗi.
Ku sani gaskiya ne wannan abin da 'yar auta take faɗa. Ya kamata mu miƙe domin tsaftace muhallinmu.
Kada ku manta, wannan saƙo ne daga wakilan ƙungiyar tarayyar Turai a Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS. Yin amfani da makamashi mai tsafta tare da jibge shara ta hanyar kwashe ta akai-akai. Hakan zai taimake mu gabaki ɗaya domin inganta muhallinmu da morewa. Yawa.